Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wani hutu na rabin lokaci. To, dakta, muna sauraron ka muka katse ka dangane da abin da ya shafi kurajen ƙananan yara, musamman ƙyanda.
Na'am. Na'am. Yau to kamar su wannan ya kurajen da muke magana su, dermatitis nan da ake kiransu a turance.
Eh. Haka.
Dermatitis watan kuraje ne na yara.
Haka ne, shine kamar ƙyanda ɗin kenan.
Shine kamar kyanda wanda zaka samu cewa su irin wannan kurajen zaka sana haifar maka, kamar muke magana, yaro yakan rasa idin shi, zaka cewa kamar irin wannan hakiya ta fito mishi.
Hakiya.
Sannan kaga wani yaron ma saboda ciwon kurajen ya ci shi ya zama na bejin magana.
Kuma duk sakaci ne.
Duk sakaci ne ya haifar mishi da jin wani kuma ko bakin ma bai iya wannan. Wani za ga ta haifar shi kamar kuranin rashin ji.
Eh, kurmanta.
Kurmanta. Wani kuma za ga bakin nashi.
Haka ne.
Saboda wannan cutan ita ne ta haifar mishi da ita.
To me yake kawo ta? Don zaka ga kusan ma ta zama jiki ga mutane. Akan ce tana bin yaro, takan bi yaro bashi. In bai yi ta ba yana ɗan shekara 2 ƙila zai yi ta nan gaba.
Na'am. Eh. Na'am.
To me yake kawo ta koko dai?
Na'am. Kamar da kake magana, akwai abin da ya shafi shi camfi wanda yake na mutane suke.
To.
Wanda za ka samu abin da ya shafi harkar lafiya, ba wani cutar da za a ce wa mutum wai idan bai yi ba sai ya yi shi.
Eh. Sai ya yi.
Wata kamar a ce wani abu ne wanda yake kamar irin ma ya zama kamar ramako ne.
Haka.
Kamar a ce mutum ai idan bai ci abinci ba yanzu, yau bai ci abinci ba, kila zuwa anjima ya zo, ko kuma dai wani abu da yake idan mutum bai yi shi ba, misali kamar dole sai ya yi shi.
Eh. Dole dai sai ya yi.
To babu wani ciwon zaka ce mutum idan bai yi ba dole sai ya yi shi.
Haka ne.
In ya kiyaye ka'idojin abin da yake shi abin da ya shafi rashin lafiya shine cewa idan mutum bai kiyaye ba to zai iya kamuwa da ciwo.
Haka ne. To haka ne.
Amma ba a ce mutum idan bai yi ba kuma zai kamu da wani ciwon ba.
Eh.
Wannan ya danganta, za ka kamar shi camfi ne wanda yake na mutane suke yi. Amma abin da ake magana shi cewa zaka samu su mutanen da lokacin da aka fara wannan rashin lafiya za ga an ƙi tafiya asibiti na farko kenan.
Haka ne.
Amma da za a ɗauki yaron tun abu na da wuri, za ka samu cewa da an kai shi asibiti za a yi ƙoƙarin a bashi magunguna a ceto shi daga wannan rashin lafiyan da yake.
Eh.
Kuma sai zama cewa ba a samu ta haifa mishi da wannan matsalan ba.
Haka ne.
Saboda kamar da muka tana farawa ne da zazzaɓin, tana fara samun shi zazzaɓin jiki idan ta fito.
Haka ne.
In ta feso din tana fitowa a hankali. Lokacin ta fara fitowan yaro na za ga ɗan kuraje ne, sai a ce ya kuraje suna damun shi. Ɗan kurji sun fito mishi. Ba za a ce ba za a kai shi asibiti ba.
Gaskiya ne.
So har sai ta fara yawa, sai ta fara samun zazzaɓi. To lokacin ta sami zazzaɓin da muka yi magana shi zaka cewa ana magana kuma ba ana magana akan kurajen ba ne.
To. Eh.
Ana magana akan zazzaɓin ne.
Eh, saboda an ga ya kwantar da shi.
An ga ya kwantar da shi.
Amma ƙurajen tunda ba kwantar da shi suka yi ba shi kenan.
Yauwa, to kaga wannan akwai wannan abu. So shine yake cewa to shi wannan zazzaɓin, shi wannan kurajen shine yake haifar da wannan matsalan.
Haka ne. Eh.
A lokaci guda shi ya kamata a magance.
Haka shi ya kamata a magance.
Idan ba a je an yi magani ita wannan kurajen ba, za ga a lokacin yaron idan ciwon yana cin shi, za ga har ya zo shine muke magana ya rasa ji ko ta haifar mishi da matsala a idon shi. To lokacin da za a kai mara lafiyan asibiti har ya galabaita.
Gaskiya ne. Haka ne.
Da yawan za ka samu an bar yaron ne a gida. Misali ana ta ɗan su wasu magunguna ko wasu magungunan gargajiya ko wasu 'yan magungunan asibiti, magungunan na turawa na asibiti ne, amma ba wanda likita ya ce a sha ba, wanda kawai an fita waje ne aka gani a siya maganin.
Haka ne, haka ne.
Kuma za ka samu cewa ba wai ana siyan maganin su kurajen ba ne, ana siyan magani ne kawai na zazzaɓi. Saboda abin za a ce ai wani bai da lafiya.
Haka ne.
Saboda abin da ake ɗauka cewa shine shi ita cuta take na fata ba a ɗaukan ta matsayin cuta.
Eh. Haka ne.
Ba a cika ɗaukan ta matsayin
Cewa ana ɗauka ne abu ne wanda zai zo zai wuce ko wanda ake yayinsa zai wuce.
wanda ya zo zai wuce.
Tunda wannan ya kamu, wannan ya kamu ana tayi.
Yawa ka ana ta yana ta yi. Ko kuma za ka ce ma ai tana bin iska ne. Abin kamar iska yawa za ga akwai shine ce kamar magana canfi ne.
Eh, akwai wannan.
Za ka ce ai abin ma iska take bi.
Eh. To.
So babu wani cuta take abin da in ƙwayoyin cuta, idan a wannan ne ake magana cewa ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin halittar cuta, wato su wannan virus da ake magana suna bin iska.
Haka ne.
Kuma za su iya bi wani ya kamu da ita. Saboda idan wannan na mai cutar na da ita, ya zama da cewa yaro ke da ita, ba a ɗauki mataki ba.
Haka ne. Eh.
Wanda ke dama ita wannan cutan ta yara ta ma yara illa a jikinsu.
Illa, eh.
Wanda za ka san in ba a ɗauki mataki ba an yi maganinta, to yaro yana daga sauƙin kamuwa da wannan ciwon.
Haka ne. Gaskiya ne.
To kaga shine cewa ita wannan ma ƙurajen da yake zai ma an yi ƙoƙari an kai yaro asibiti.
Haka ne.
Ita ma kamar yadda muke magana da yake mun yi magana akan ita ma abin da shafi ita har ta ƙazuwa, wanda za ka samu cewa su ma a yarinta ne yara suka fi, ita ɗin ma haka ne.
To.
Kaga ita ma bin jikin mutum yake, amma ba ana cewa dan yaro bai ƙazuwa ba sai a ce ai kuma idan bai yi ba yana lokaci sai yayi ba.
Eh. Eh. Sai.
Kaga canfi ne. Idan ƙazuwan ya kawo duk da ke cuta ne wanda yake a lokaci guda rashin tsafta ke kawo ta, ana iya ɗaukan sauransu.
Gaskiya.
Amma idan aka kiyaye babu ƙazantan, babu wannan akwai tsaftan, za ga ba a kamu da wannan cutan ba.
Rashin tsafta ɗin.
Saboda akwai wasu cututtukan wanda yake zaka samu cewa ai kamar wasu ƙasashe haka wanda yake ba su da irin wannan rashin kulawan ko rashin tsaftan, zaka samu cewa babu irin wannan cutan.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske su ma san ta ba.
Ba su ma santa ba. In ka zo kana magana zaka da an ce to wace iri ce?
Wace iri ce wannan cutan. Amma akwai ta a wasu ƙasashe, saboda za ka samu cewa idan ka zo kana tambayar maganinta, ko kai ne ko ɗanka ne ya kama da shi, misali ka zo shi daga wata ƙasa, za ka san cewa ai su ba su ma san wannan cutan ba.
Haka ne. Mm. Mm. Wannan ciwon ba.
Amma da yawan wasu abin da ke ɗaukan cewa, saboda mu abin da muke ɗauka cewa kamar abin da ya shafi harkan shi ciwo ne, kamar in ana yi a nan a garinku, sai ya ɗauka cewa ita ma duk ko ina ma shi wannan ciwon ake yi, kuma dole sai kwaye.
Mm. Mm. Kuma dole sai kowa yayi.
To ba haka ba ne. Lalle shi wannan ciwon, abin da ya shafi cewa kamar da ya ka samu da yawa ya ta'allaka da rashin tsafta ne. Akwai cutan wanda ke lalle haka ne, ƙwayoyin cuta ne suke fita, amma akwai curotan da suke kamuwa da yawan mutane wanda zaka samu da rashin tsafta ne yake kawo su, rashin shan ruwa mai kyau wanda za ga ya haifar da mutum wannan irin abubuwan.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
So abin da ake magana nan, idan an ga cutan fatan jiki, shine mutum ya ƙoƙari ya tafi asibiti.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
Na'am,
To muna godiya sosai likita.
na'am,
To dangane da abin da ya shafi kaman ƙurarrajen da sukan fito a fuska.
na'am,
Za ka ga mutum ya fara girma haka sukan fito. To su wannan me illar su? Za ka ga ana matsewa suna fitar da farin ruwa. Wasu kuma za ka ga akan je a yi shafe-shafe na abun nan.
na'am,
Wasu su ce cin gyaɗa ne ma yake kawo ta. Gashi nan dai abubuwa daban daban za ka ga ana camfawa kamar yadda ka ambata. To shi ya irin wannan ƙurajen yake na fuska?
na'am, haka ne. Na'am, akwai ƙuraje kamar yadda kai magana kala kala na fuska.
Mm.
Akwai wanda za ga shi cuta ne, za ka sun fito suna irin wannan ruwan.
Haka ne.
Sannan akwai kuma abin da ya shafi shi kamar abin da ya shafi jikin mutum, wanda za ga shi a kullum abin da ake so mutum ya duba shine cewa akwai abin da idan mutum ya ci a jikin shi za ga zai bashi matsala.
Mm. Eh, eh. To.
Akwai abin da misali za ka samu, misali kamar mu ɗauka misali, akwai abin da mutum idan ya san ya ci zai sa shi harawa.
Mm. Eh.
To kaga a wannan ba likita yake jira ya ce mishi ka daina cin kaza ba, shi ne bai kamata ya ci ba.
Kada ya eh. Gaskiya ne.
Kaga wannan wata cuta ne wanda yake a hankalce ko ya kamata ya guje ta.
Mm, ya kamata ya guji.
Akwai abin da ya kamata shi mutum ne ya guje ta, ba wai dole sai ne likita zai zo ya gaya maka kar ka ci kaza ba, saboda bai san in ba ka je wurin shi ka ce ga abin da ke damun ka ba zai gane ba.
Haka ne. Gaskiya ne. Mm.
Misali kamar kurajen da suke fitowa, kamar da kai magana, akwai na cin gyada wanda zaka samu cewa akwai jikin mutum, fatan jikin mutum, wanda zaka samu cewa shi wanda zai ɗauki gyaɗan, kamar da kai magana, ya ci gyaɗan, kuma zaka duk wannan kurajen sun feso mishi.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
So kaga a nan me ya kamata yi? Shine daina cin gyaɗan.
Ko ya canja yanayi in soyayya ce sai kuma cin dafaffiya ƙila.
Na kaga wannan ita cin gyaɗan cin mutum ita take haifar mishi da wannan kurajen. So amma akwai za ku same shi kuma shi ba wai gyaɗan ya ci ba, shi gyaɗan ba ta haifar mishi da komai ko wani abubuwan.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
So amma kuma ya samu wannan kurajen, wanda za ga cuta ne ta fito, yana buƙatar ya tafi asibiti.
Haka ne. To. Eh.
Akwai irin wannan kurajen za ga ana amfani su, akwai ƙananan magunguna wanda yake za ga an siya ko ana ɗan suna amfani suna kashe su irin wannan kurajen, za ga na shafe irin top gel haka da irin wannan, za ga duk ana amfanin su.
Mm. Eh, na shafe-shafe ƙila. Eh.
So amma shi abin da muke magana nan, kar mutum ya je ya siya magani na kuraje wanda yake ba likita ba ne ya ce mai ya je ya siya,
Gaskiya. Mm. Mm, dan kawai wani ya yi amfani da shi ko kuma ya ga tallansa.
ya ga tallansa. Na'am, za a ce magani kaza yana maganin kuraje kaza, magani kaza, ana faɗin amfanin shi ne.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Amma yin amfanin shi a jikin mutum mara lafiya shine cewa ya je wurin likita, ya tafi asibiti, ya je ya ga likita, likita ya duba shi ya gani akan wannan kurajen ko akan wannan matsalan fata nashi din, shin wani magani ya kamata ya amfani da shi, shin wannan maganin da ake sayarwa shine ya kamata ya shi ko ba shi ba ne.
Yan. Mm. Haka ne.
To kaga a wannan likita ya kamata ya gani.
Haka ne.
Idan mutum ya fito da kuraje sai ya duba.
To.
Wani ma za ga idan ya sai irin wannan magungunan, za ka da ya fara shafawa ya fasa shi ya yi haske. Idan mutum baki ne sai ya fara fari.
To.
Kaga yana ƙara kuma rage ƙarfin fatan, nagartan fatan nashi.
Oh, ba wai maganin ne ya karɓe shi ba kenan.
Ba magani ya karɓe shi ba.
Na'am.
Kaga wani zaka samu in ya fara sa magani sai ga ya fara, shi baki ne amma ya fara mai da shi wani kala daban.
Tunda ita da yake farin ake nema sai ka gane cewa ya karɓe shi.
To na maka ne. So amma idan mutum ya tafi asibiti ya je wurin malaman likitocin fata, za su iya gaya cewa wannan kurjin nashi ga matsalan shi, illan shi, ko kuma za su tambaye shi
Fata, eh. Illa ce. Ko wani abin da yake shafawa babbar illa ce a gare shi.
da sauransu haka. Ko da ke bayan shiga za mu zo take tambaye, za ga irin wannan abubuwan da ake yi wanda ya shafi wannan, za a bi cewa menene ma dalili.
Mm. Mm.
So kaga musamman idan ya samu musamman ya kawo wannan shi abin da ya shafi kurjin, cewa mutum ya duba ya duba ya gani na farko cewa idan suna feso mishi kamar da kai magana, cin gyada ko cin wani abu, walau gyada ne ko wani abu haka, sai ya canza mishi, ya fi sa kuraje suka feso mishi a ciki, to sai ya daina cin wannan shi gyaɗan, ba buƙatan sai ya yi wannan.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne. Mm. Eh. Eh. Yanayi. Haka ne. Mhm. Ba buƙatar sai ya je ya ga likita.
Idan ya feso mishi ɗin lokacin bai warke, zai zo ya ga likita, amma ya daina cin gyaɗan na farko.
Mm. Ya gani me zai faru.
Me zai faru? Saboda shi da ya ci gyaɗan ne shi ne abin yake feso mishi.
Haka ne.
Kaga ya iya gane cewa ma gyaɗan da yake ci take haifar mishi.
Eh, ƙwarai.
So kaga wannan gyaɗan da yake ci shine yake mene yake bashi wannan matsala.
Gaskiya ne.
Amma idan haka nan ne ya feso mishi, kamar wanda zaka samu yaro ya kwanta walau cikin dare irin ya feso mishi ɗin nan, kaga ba mamaki ba wani abu yaron ya ci ba, ba mamaki wani yaron ma bai cin abinci, yana kawai shan mahaifiyar nonon mahaifiyar shi ne, amma zaka samu kuma ya Feso mishi wannan abubuwan.
Haka ne. Eh. Eh. Mm. Haka ne.
Wanda kaga shi wannan cuta ne. To shi ma haka wannan miji wanda za ga ya feso mishi.
Gaskiya ne.
Wanda za ga wasu kan kira shi a ce ƙuraje ne na idan mutum ya zama na samartaka ne ko na balaga, wanda za a ga ana ta kiransu da sunaye irin can, sunaye dai daban-daban da ake kiransu.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Haka ne.
Wanda za ga cuta ne wannan abu. Abinda mutum ya kamata ya tafi asibiti ya je ya ga likita
To. Haka ne, kuma a san dai me yake kawo shi ɗin don a magance.
da a san me kashi dan a magance shi.
Amma kawai haka dai ake zama. Har sai sun gaji sun warke da kansu.
Na'am, sai a bar shi wannan abubuwan har sun gaji sun warke, saboda su dama abin da kamar da muke magana, da yawan al'umma ba su cika ɗaukan abin da shafi matsalan fata a matsayin ciwo ba.
Na'am. Eh.
Duk abin da ya shafi fatan su za ga ba sa kiyayewa, musamman dai kamar irin wuraren mu haka.
Haka ne. Tun eh, musamman manya tunda ba kwantar da mutum take ba.
Ba kwantar da mutum take ba. Ko da yaro ne wani an gani za a ce ai kuraje, kurji ya fito mishi, walau maruru ne sai a ce ai maruru ne zai warke, ko kuma kuraje ne, ai kuraje ne za su warke.
Gaskiya. Mhm. Haka ne. Gaskiya ne.
To kaga suna akwai masu yin ruwan su fashe, amma kaga ciwo ne, ya kamata a tafi asibiti wanda a ba da maganin su.
Haka ne. To.
In maganin da zai sha ne ko zai shafa ne, likita zai rubuta mashi a duba shin fatan nashi take da matsala, saboda a guji daga lokacin ma daina fita, saboda in yana fita zai iya kashe mashi wannan ɗin fatan shi.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. To wani lokacin za ka ga jiki yana ɗan kumbura, musamman gaɓoɓi haka ko dai fata.
Na'am.
Za ka ga dai jikin dai fata kai zan ce a jiki waje ya kumbura.
Eh.
To da yawa sai ka ji an ce wai sanyi ne.
Na'am.
Za ka ga ya kumbura yana ta ƙaiƙayi haka ko tafin hannu yatsu su kumbura mutum ya kasa matse abun nan ɗinsa, dunƙule hannunsa haka.
Na'am. Na'am.
Duk dai irin wannan za ka ga akan samu lokaci bayan lokaci.
Na'am.
To shi ma da gaske sanyin ne ko kuwa dai likita dai ya kamata a je a gani?
Na'am, ka san akwai ciwon wata wanda zaka samu cewa kamar da ke wanda zaka ga ƙurajen ne sun sa hannun mutum, kamar da ke magana, sun feso a jikin mutum wanda har tafin hannu.
Mm. Mhm.
Za ka har da bayan hannun mutum, wasu ma suna fitowa har kan shi tafin hannu, sai shafa mai da matsala, za ga mutum ma bai iya dan kwalansa da wasu abubuwa cikin abin su.
To. To. Eh, dunƙule hannunsa. Eh.
Kaga cuta ne wanda ya shafi ita na fata. Wata yana buƙatar ya zama cewa an je asibiti an ga likita ya duba ya gani shin wanne ne.
Haka. Mhm. Haka ne.
Sannan kuma akwai wanda kamar da ke magana za ga ita kumburin tana sa ƙurajen da zai feso, ita kamar ba ƙuraje ba ne, za ga abin kamar za ga shi kamar kumburi ne a jikin mutum, za ga ya fito ya girma,
Mm. Eh, ƙwarai. Haka ne. Eh, shi wanda ake ce masa sanyi ɗin ba.
za ga an ce mashi sanyi ne. Kaga wannan cuta ne ta fata, ba wai magana sanyi ba ne, cuta ne na fata.
Eh. To.
Amma abin da mutane suke ɗauka shi za su ɗauka cewa a'a ai sanyi ne, bari ya je ya sha maganin sanyi.
Mm.
A nan kaga bai je ga likita ba. Idan da zai je likita zai gaya mashi cewa wannan cutan, wannan matsala ka ga matsalan shi.
Gaskiya ne.
Wata rashin ganin likitan sai zai je yana ɗauka ko ya je sai maganin da ba shi ya kamata ya sha ba, wanda kuma ba likita mai ba likita ba asibiti ya je likita ya ce mashi ya sha wannan maganin ba.
Mm. Mhm. Haka ne.
Shi a ƙarin gan shi ne sai ɗauka ya ga cewa kamar sanyi ne, saboda mene? Ya ga alaman kumburi.
Mm.
Wata ba nufi shi maruru
Eh.
shi kaɗai ba ne abin da ya shafi irin wannan ciwon da muke magana. Shi da shi cuta ne wanda take haifuwa, tana da fitowa a jikin mutum daban-daban.
Haka ne.
Wanda za ka ta fito mishi ta yi irin wannan laban ta irin wani kamar ɗan kunkumbura haka, kamar da ake cewa sanyi, to za ga duk shigenta ne, ya danganta da jikin shi da kuma inda ta fito.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
So wannan kaga cuta ce ta fata.
Mhm.
Ya kamata idan mutum bai da lafiya ya ƙoƙari ya tafi asibiti, ya je wurin likita ya duba shi ya gani.
Haka ne. Eh.
A'a, in ma gwaji za a yi da wasu abubuwa, za a ba shi shawara da maganin da ya kamata a ɗora shi akai da sauransu.
Mm.
Idan akwai asibitin fata, shine asibiti wanda ya fi dacewa ga shi mara ciwo mai rashin lafiya irin wannan, saboda akwai ƙwararru likitoci akan wannan abin, sai ya tafi kai tsaye.
Haka ne. Mm. Me irin wannan ciwo ɗin. Haka ne.
Na'am.
To lallai kam. To likita kusan a ta wannan ɓangare ɗin kenan ba mu sani ba ko akwai ta wani ɓangaren da za ka taɓo mana abin da ya shafi irin waɗannan nau'ukan na ƙuraje.
Na'am.
Ka faɗo mana dai guda biyu sai kuma muka yi ma tambaya haka.
Yawa, haka ne. To kamar abin da ya shafi shi yanayin da ake duba shi, kamar da ake kira a turance assessment of the patient na skin patient din.
Na. Mm. Eh. Eh. Oho, yanda za a je a ga likita?
Yanda za a duba shi mara lafiya.
Eh, to muna da tambaya a nan ɗin.
Na'am, insha Allah.
To dangane da abin da ya shafi shi irin wannan ɗin, kamar yadda aka yi sha kira a baya cewa mutum kamar duk bayan wata 6 ko shekara ɗaya ya ɗan yi check up na jikinsa.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ma abin da ya shafi fata yana shiga cikin wannan check up ɗin har a gano cewa zai iya yin waɗannan ƙurajen nan gaba ko kuma yana cikin yin su ko wani makamancin haka?
Na'am.
Ko kuwa shi wannan check up na fata daban yake mutum ya kamata ya je yayi?
Na'am. Eh, to akwai bincike abin da shafi na fata wanda zaka samu cewa da yawa idan ya shafi abin da ya shafi fata ne, ana zuwa asibitin fata ne.
Haka.
So amma kuma akwai abin da ake kira, kamar da ake magana, general assessment, watan check da ake yi na mutum gaba ɗaya na jikin mutum, wanda za ga an duba komai nashi.
To. Eh. Gaskiya. Eh.
Wanda za ga to shi irin wannan abin da ake kira general assessment din da ake gaba ɗaya na mara lafiya ko kuma mutum, ko da mutum ba ana nufi dole sai mutum yana kwance ba ne, ko da yana lafiyan shi kalau, amma saboda ana buƙatar bayan lokaci zuwa lokaci, kamar bayan wata 6 ko a shekara, aƙalla mutum bai je bayan wata 6 ba a shekara ya je a mai, ko da lafiyan shi lau, zai iya zuwa a
Mm. Mhm. Eh. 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 Haka ne. Eh.
Mai bincike saboda wasu cututtuka sai sun ci a jikin mutum.
Sai da wasu cututtukan basa bayyana kansu sai sun ci a ciki sosai.
So kaga abin da ya shafi ita wannan fata, zaka samu cewa akwai asibitin fata wanda ana zuwa shi ma suna irin wannan binciken abin da ya shafi fatan mutum.
Mm. To baya shiga can kenan.
A wancan din ma akwai binciken da ake yi wanda idan ka je kana so a yi maka, za a yi maka gaba ɗaya.
Aha. Haka ne.
Saboda amma da yawan mutane suka tafi asibiti ba suna haɗawa a musu bincike da ya shafi haddan abin da ya shafi fata ba ne.
To. Gaskiya ne.
Suna magana akan abin da ya shafi, kamar ne magana cewa za ga mutane idan suna magana abin da ya shafi rashin lafiya ba su kawo abin da ya shafi ciwon fata a matsayin rashin lafiya.
Mm. Mhm.
Ban san ko dalilin mutane sun ɗauke ta kamar ko da ke Allah ban dai san ko me yasa dalilin mutane ba su cika ɗaukan ita rashin lafiyan fata a matsayin rashin lafiya ba ne.
Fata wani. Gaskiya.
Yawa, to zaka samu cewa idan mutum ya je ko da ya je yayi ne saboda shi abin da ya shafi bincike, irin abin da zaka samu cewa da yawan mutane sukan je su ce ne a yi musu gwaji, bincike akan kaza, akan kaza, akan kaza.
Eh. Eh. Mm. To.
So ka kuma abin da mutum ya faɗi da abin da yake so a yi mushi haka za a yi mushi.
Mm. Mm.
Saboda wasu kan duba kuɗin cost da za a yi musu shi wannan gwaje-gwajen binciken.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne. Ƙwarai.
To wani zai ce a mushi na kaza, a yi mushi na kaza, wani zakan shi ke faɗi.
Haka ne.
Ko da ya je asibiti ya je ga likita sai ya ce yana so a mushi gwajin kaza, gwajin kaza, gwajin kaza haka da sauransu. Wani zai ce ma yana so a mushi gwajin kawai hawan jini ne, ko kuma a gwajin shuga, ko gwajin dai wasu abubuwa haka
Mm. Siga, eh. Wanda dai aka fi ganin illarsa a zahiri.
wanda aka fi ganin illansa. Yauwa, wanda ke ana tunanin idan ciwo ya kama shi a ciki, za ga mutane ma an fi ba ciwon da ke cikin jikin mutum
Eh. Mm. Mahimmanci.
mahimmanci. So za ka samu cewa ba a cika sa abin da ya shafi fata a jiki ba.
Eh. Mm.
Saboda aka samu da yawan mutane din ma ko da akwai asibitin fata wuraren za ka sama ba ma a tafiya asibitin fata.
Mm. Haka ne.
Saboda za ga ma ko da mutum da kuraje ne ke damun shi, in ba wai ma daga asibiti ba ne aka tura shi ya tafi asibitin fata saboda sakamakon fatan shi ciwon ya haifar mai fatan tana da matsala ba, to za ga mutane ba su cika zuwa haka nan kai tsaye su tafi asibitin fata ba.
Eh. Eh.
Ko da an gina asibitin fatan, amma za ga mutum yana tunanin ma ya tafi asibitin fatan a yi mai wannan bincike kamar yana tunanin irin ya ɓata kuɗin shi ne ko wani abubuwa haka.
Mm. Eh. Mm.
Saboda shi ciwon fata ne ba a cika ɗaukan shi a matsayin matsala ba ne.
Ciwon da za a iya duba ba.
Na'am, haka ne eh. Kuma shi ciwon fata kamar da muka yi magana za ka cewa shi daga cikin shi ne ake iya ganewa ko da ƙurajen ne.
Mm.
Ya za a gane wannan ƙurajen kamar da ke magana, ya za a gane wannan ƙurajen cewa ƙuraje ne wanda yake ma ba na za su iya haifar da wata cuta kamar cutar kuturta ko cutar wani lalacewar jikin shi ba.
Haka ne. Mm.
Kaga dole sai asibitin fata ne za a iya gane wannan abubuwa.
Gaskiya ne.
To shi amfanin asibitin fata kenan.
Haka ne.
Na'am, kowane asibiti akwai asibiti, akwai ƙwararru, musamman abin da ya shafi abin da ake kira general hospital. Za ka samu akwai likitoci masana daban-daban a kowane fanni na jikin mutum
Eh. Mm. Haka ne.
wanda za su duba wannan shi fatan su gane cewa ga abin da ke da.
Eh.
Amma za ka samu cewa da yawa ko da an mutum bincike cewa aka gano yana da matsala ne a fata, za ga an ɗauki an tura shi ne asibitin shi abin da ya shafi wannan fata ɗin.
Mm.
So abin da ya fi cewa idan mutum yana da abin da ya shafi matsalan shi ne na fata yana so a duba mishi, sai ya tafi asibitin fata wanda idan akwai a garin.
Gaskiya ne. Mm. To. Eh.
Amma akwai garin da ba su da shi, irin yankuna za ka samu ba su da asibitin fata, amma suna da asibiti wanda yake babban asibiti ne wanda ake kira a turance general hospital.
Eh. Mm.
To sai mutum ya tafi wannan asibitin.
Haka ne.
Idan ya je asibiti za a mai wannan binciken.
To.
Idan yana so a duba sai a duba har da fatan shi cewa ga kuraje na fito mai a jiki, zai yi bayani.
Mm.
Amma yana so a mai bincike me yake kawo mishi wannan abubuwan. Idan aka yi bincike likita ya ga cewa akwai maganin da zai sa shi a kai da ya shafi fata, za a iya bashi gashi da sauransu.
Haka ne. Mm.
Amma idan ma ciwon ya yi nisa ne wanda dole sai an tura shi da ƙwararru masana wanda ke su ƙwararru ne akan wannan fannin, to su daga nasu za su iya tura shi cewa ya tafi asibitin kaza.
Haka ne. Eh. Mm. To.
Kaga shi amfanin zuwa asibiti kenan.
Eh.
Ba wai mutum ya zo na a kawai ya tafi wurin ɗakin sai da magani ya je ya sai magani ya sha ba.
Haka ne.
Kaga maganin ko ya amfani ko bai amfani, shi dai mai sai da magani gurin shi ka zo ka siya.
Haka ne. Lallai kam.
So kaga shi amfanin zuwa asibiti din kenan.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne. To kaman aka je asibiti ɗin haka, aka yi bincike aka gane cewa akwai matsala ɗin.
Na'am. Na'am.
To ita ciwon fata kamar yadda mutane ba su bata wani muhimmanci ba.
Na'am.
Tana bayuwa zuwa ga kamar ta kwantar da mutum. Akwai ciwo na fata mai kaiwa haka ɗin ya zama na mutum ta kwantar da shi ko wani abu makamancin haka?
Na'am. Shi kamar abin da ya tafi da
Wanda binciken yake da matuƙar muhimmanci mutum ya zama na yana yi haka?
na'am. Sannan shi kaman zaka samu cewa idan da a ce tan farko farko mutum yana zuwa asibitin fatan, zaka cewa ba kwantar da shi aka yi ba. Saboda lokacin da abin ya faru an ɗora shi akan magani ne, yana shan magani, amma zai rinka zuwa ana duba shi.
Mm. Mhm. Mm.
Zaka samu cewa bata cika kwantar da mutum ba.
Mm.
Amma idan aka barta misali he ba a zo asibitin da wuri ba har ta ji jikin mutum, to za ga likita zai duba ya gani dole a kwantar da shi saboda yana buƙatar kulawa da shan magani akai akai da kuma kulawan da ya kamata ya mishi.
Mm. Mm.
Za ga ta kwantar da shi, ta kwantar da mara lafiya.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Amma dama shi kamar yadda muke magana matsalan ita abin da ta shafi shi fata, za ga idan ta kama mutum takan haifar mai da kamar da muka magana takan haifar mai har da zazzaɓi da wasu ciwon watan wanda za ga ita ne take Sa wannan ciwon watan kuma ya kama da mutum.
Mm. Ɓata fata. To haka. Haka ne.
To amma da za a kiyaye zuwa asibiti, za ka samu cewa ba ma mutum ɗaya kwanta ba.
Haka ne.
So amma idan ciwon fatan ya kama mutum sosai, za ga dole sai yana buƙatar ta kwantar da mutum.
Takan kwantar da mutum kenan.
Ya zama cewa ya kwanta a asibitin, an ba shi gado da sauransu, ana duba shi da sauransu abubuwa.
Haka ne. Mm. Haka ne. To
Amma akasari an fi ba mutum magunguna haka da sauransu.
haka ne. To kamar ciwon da za ka ga ba na ƙuraje ba, kamar ƙyazbi.
Na'am. Na'am.
Shi ciwo ne ba wani ƙaiƙayi, ba zafi, ba abun nan.
Na'am.
Sai dai ka ga fata tana abun nan.
Na'am.
To shi wane shawara ake ba masu irin wannan haka?
Na'am. Shi ma duk wannan ai za ka samu cewa shi ma duk abu ne ƙunshi fata, kamar ƙyasbi za ga jikin mutum ne wasu yana kaga yana ƙaiƙayi.
To yana yin ƙaiƙayi kenan.
Yana ƙaiƙayi.
Mhm.
Shi wannan ake kira ƙyasbi ɗin.
Ƙyazbi, eh.
Ƙyasbi yana yin ƙaiƙayi. Akwai ban san sunan da ake kira, akwai ƙila sunan da ake kiran shi da Hausa. Amma dai kamar yadda mu muka sani, shi irin wannan ɗin za ga ciwon ƙyasbi za ga yana ɓata yauwa dabbare dabbare.
To. Yana dai ɓata fata ka ga tana wani dabbara dabbara haka, eh.
Za kuma shi kanshi bayan dabba za ga yana wasu irin ƴan ƙuraje haka.
To.
Duk da yake za ga shi ma ɗin idan yayi za ga wani kaman bororo ake kiran shi da Hausa ne, za ga yana ɗan wani irin canja kala, za ga ya sa jikin mutum ya kama wani ɗan irin kum ɗan haka, kaman kasa idan kaman sauro ciji mutum ko wani ƙwaro ciji mutum, za ga ya kama wani ya ɗan wani tashi haka.
Mhm. Mm. To, eh.
To za ga ita ma in ta kai wannan matakin za ga tana yin wannan abubuwan. Har za ga ita ma ƙyasbin ta haka tana canza mutum yanayin fatan shi.
To. Mm. Eh ƙwarai, dama haka shi ƙyazbi yake.
Yauwa, za ga canza mutum fatan shi. To kaga a wannan lokacin mutum yana buƙatar ya tafi asibiti ne.
Mm.
Ya je asibitin fata.
Mm. Haka ne.
Saboda su matsalar da ake shine kamar da nake magana, za ga mutum da ƙyasbin a jikin shi amma bai damu ba.
Gaskiya ne.
Abin zai ɗauka kawai ai matsala ne na fata da kowa ke yi.
Abu ne da kowa yake yi shi kenan.
Kaga ya kamata ya tafi asibiti ne.
Mm.
A je asibiti a duba shi, a duba fatan shi a gwaje-gwajen da za a yi, saboda akwai kayan gwaji wanda ya shafi fata da ake daban.
Mm. Mhm.
Abin yasa muke kullum muke cewa mutane su tafi asibitin fata shine cewa a shi wani asibiti na ƙwararru da ya shafi fata akwai kayan gwaje-gwaje wanda ya shafi fata ne.
Mm. To ita kaɗai kawai.
Ita kaɗai ake da wani abubuwan. Za ka akwai kayan gwaje-gwaje wanda yake shi na fata ne da kuma su wanda su masana ɗin ne na fata sosan sosai, wanda ke su abin da suka ƙware akan shi kenan na fata.
Mhm. Haka ne. Mm.
To za ka samu cewa idan ƙyasbin ne ta kai wani mataki ne, wani magani ya kamata su ɗora shi a kai, za su duba su gani.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma kai zai haifar ma da wani.
To.
Ai za ga wani ƙyasbin da yawa saboda rashin da ya ji ba a yi mai maganin ta ba ne, har ya zama na cewa ko walau ya goga ma wani ko wani ya cire rigan shi wani ya saka, sai ga wani kuma ya ɗauka.
Mm, wani ya sa.
Kaga bai ji a mai maganin a wannan shi da wuri ba.
To.
Amma da a ce
Kuma dai babu dai wani ciwo da za a ce babu magani.
a ba babu.
Haka ne.
In dai akwai ciwon za ga akwai maganin shi. Sai dai idan mutum shi bai je asibiti ba, bai je ya bincika ba.
Mm. Bai je ya bincika ba.
To amma shi ƙyasbin za ga abin da mutane suka ɗauke shi da an ce mutum ƙyasbi ne, ba a ɗaukan shi a matsayin ciwo.
Eh.
Saboda shi dama abin da muke magana, duk ciwon da ya shafi fata da yawan mutanen mu ba su ɗauke shi a matsayin ciwo ba.
Ba su ɗauke shi ciwo. Haka ne.
Wanda za ka samu ko ana magana ai ciwo ne, misali za ga wani ma akwai za ga wani kaman gefen ido za ga yana yin ja.
Mm.
Za ga gefen idon mutum haka saman gira da gefen ido za ga yana irin kaman fata na cinyewa, za ga tana yin wani ja.
To. To. To.
Da irin kaman tabbai ko gefen kunni, ka gane, da sauransu, da hannu haka, irin haka hannu haka.
Mm. Mm. Mm.
Za ga yana wani irin dabbare dabbare, irin yana yin wani fari haka.
Haka ne.
Kaga duk cuta ne na fata. Amma za ka yi ganin mutane tattare da su amma bai zai je asibiti ba.
To. Haka ne. To.
Saboda shi abin da yake ɗauka ba rashin lafiya ba ne tunda bata kwantar da shi ba.
Tunda bata kwantar da shi ba. Haka ne.
To amma ga cuta ne na fata tana ɓata mai mutum fatan shi.
Gaskiya ne.
So kaga wannan abubuwa ya kamata mutane su rinƙa lura da cewa idan ciwo ya kama fatan mutum, cewa ƙoƙari ya duba ya fatan shi ga yadda take, to ƙoƙari ya tafi asibiti.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Yau idan babu asibitin fata a garin nashi, ya tafi asibiti wanda ke za su duba shi, za su ba shi maganin da ya kamata su ba shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. To kamar ciwon da za ka ga ya fito a ka, irin su makero haka da makamancinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ma wannan duk ɓangare ne na ciwon fata, na cututtukan fata ko kuwa shi nashi daban ne?
Na'am, shi ma wannan duk ciwon duka na asibitin abin da ya shafi fata ne. Wani za a ga kamar a kai sun ci yauwa, yauwa ana kiran shi maƙero.
To abin da za ka ga abubuwa sun fito a kai, sun cinye gashin wajen ƙila gashi nan dai daban daban haka. Makero, ai akwai makero, akwai amosani, za ka ga in an kankara gari ko farin abu na zuba haka.
Eh, yauwa, namu yana yawa. To kaga duk wannan ciwo ne na fata wanda ke buƙatar mutum wanda yake da wannan ya tafi asibiti a duba shi, asibitin fata.
Eh. To. Mm. Asibitin fatan ne.
Abin da sa muna magana saboda shi asibitin fata asibiti ne na ƙwararru wanda ya shafi duk irin wannan ciwon fata.
Haka ne.
Amma idan babu asibitin fata, ba wai muna magana cewa idan mutum ba su da asibitin fata a yankin su ba ne sai ya zo cewa kuma bai tafi asibiti ba.
To. Mm.
Ya kamata ya je asibiti.
Ma'ana asibiti ne yana ƙaranci kenan na fata.
Eh, haka ne. Eh, kamar irin ƙasashen mu akwai irin wannan zaka asibitin suna ƙaranci.
Mm.
Saboda zaka samu cewa da yawan akwai akan samar da asibitocin.
To haka. Mm.
Kamar na sani za kamar irin za ga akwai asibitin fata, amma za ka samu cewa mutane ba su cika zuwa ba. Saboda irin wannan ciwon watan za ga mutane ba su cika kaman mai da hankali akan shi ba.
To. Mai da hankali a kai.
Wanda za ka samu cewa kamar misali yanzu a ce ko da a harkar lafiya ne, za ka samu sai mutum ya je ka kamar misali irin ƙasashe haka wanda suka ci gaba, za ka samu cewa likitocin da suke irin wannan ɓangaren za ga in ka je asibiti za ka dinga ganin mutane.
Mm. Mm. Mm.
Suna yawan zuwa. To mu kuma likitocin da suka fi aiki ko amfanuwa, suka fi amfani da al'umma, mutane suka fi muhimmanci sun cewa likitocin da suke duba mutane abin da ya shafi ciwon wata na yau da kullum da ke kwantar da mutane, wanda za ka samu nan aka fi bayarwa.
Haka ne. Eh, ciwukan da ke kwantar da mutane.
Wanda za ka samu akwai irin wannan bambancin, irin wannan abubuwan.
Mm, gaskiya ne. Haka ne.
Za ka samu kaman likitan magani ne misali, wanda ya karanci harkar likitan magani da yake doctor of pharmacy, wanda shi pharmacy ne abin da ya karanta, abin da ya shafi magani ne.
Mm. Mm. Eh. Eh.
To za ka samu kamar irin ƙasashenmu ba a ba su muhimmanci, sakamakon cewa akan bar wanda yake shi ba likita ba ne amma ya buɗe irin wannan wurin.
Haka ne. Mm. Mm.
Sai ya zama da cewa kaga mutum ya je karatun abin da shafi likitanci ne, abin da shafi na magani.
Eh, gaskiya ne. Mm, na magani, eh.
So amma kuma su al'umma ba su iya bambancewa, saboda shi tsarin bai an ƙi ba mu cewa wanda ke da likitan magani shine ke da ya buɗe irin wannan wurin ya saida mara lafiya magani ya duba.
Haka ne. Mm. Haƙƙin ya buɗe wuraren magani.
Kamar irin ƙasashe haka babu yadda za a mutum ya saida magani shi ba likitan magani ba ne. To kaga akwai irin wannan abubuwan wanda zaka samu cewa ko da mutum ne sai mutum a ce aka je irin ƙasashe ai ya likita ne amma likitan fata ya ƙware.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Watan ko da asibiti ne misali mutum ya buɗe, ko asibiti ne ya buɗe na fata, idan da wani zai buɗe asibiti can kawai na karɓan haihuwa ko na karɓan jarirai ko kuma dai asibiti dai na ɗaukar na rashin lafiya da suka fi mai da hankali.
Haka ne. Eh. Eh. Abubuwan dai da mutane suka fi mai da hankali a kai.
To zaka samu cewa kafin mutum biyu ko uku su tafi asibitin fatan nan, to ina ji kila sama da mutum 20 sun tafi wancan asibitin.
Lallai.
So kaga a wannan sai zama da cewa kaman shi abin da ya shafi fatan da shi watan fatan, za ga mutane ma kaman ba su damu da shi ba gaskiya.
Gaskiya ne. Mm. Eh, da haka ba a cika karanta shi ba ƙila.
Ba cika damuwa da ba cika yi ba ga.
Balantana a samu likitocinsa.
Na kamar irin ƙasashen mu haka zaka gaskiya ba cika damuwa da shi irin wannan abubuwan.
Mm. A yawan.
So ina abin da nake magana cewa ya kamata su kamar abin da shafi su al'umma, kamar ita su mahukunta, abin da shafi ita hukumar lafiya kamar ita irin ƙasashen mu, su wayar ma da al'umma kai wanda yake cewa akan ya kamata idan mutum yana da rashin lafiya iri kaza, shi irin wani asibitocin da ya shafi fata, ko da wasu ba su buɗe ba irin yankunan da ba su da shi, ya zama cewa an samar da shi.
Haka ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda muna da yawan ƙananan ciwota wanda suka shafi fata ne, amma babu irin asibiti wanda aka ware musamman saboda irin wannan abubuwan.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wasu yankunan akwai amma wasu yankunan babu.
Haka ne.
So kamar wanda babu ne sai a gaya sai a ƙoƙari a samar da shi, sannan kuma a rinka wayar ma da al'umma kai wanda ya cewa shi irin wannan ciwon da ya faru akwai asibiti wanda yake shi asibiti na fata ne, ya zama cewa an samar da shi kuma mutane su rinka zuwa.
Haka ne. Mm. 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 Mm.
To amma rashin zuwa asibitin fatan sai ya zama cewa hatta su ma'aikatan wurin za ka suna kusan sukan zaune ne babu aiki, wanda cuta ne kuma wanda yake shi kuma yake ƙara samar da wasu cututtuka.
Haka ne. Mm. Su tashi kawai. Haka ne.
So amma ba a bashi muhimmanci.
Haka ne. Haka ne. To kamar shi yanda ake ta kira dai kan abin da ya shafi duba fata ɗin.
Na'am.
To kamar yadda muka sani za ka ga akwai abin da aka fi sani da asibitin kutare.
Na'am.
Wanda shi dama fatan yake dubawa tunda ita cutar kuturta kusan na'am daga cikin jiki kamar yadda kuka bayyana mana a baya take ci sai ta fito waje.
Na'am. Na'am.
To akwai bambanci tsakanin asibitin fata da irin wannan asibitin na duba masu cutar kuturta?
Na'am, kaman a irin na'am, kamar irin ƙasashen mu za ga ɗuri ɗaya ne.
Ko kuwa duk guda ɗaya ne? Aha.
Yau kamar irin ƙasashen mu za ga samu haɗe suke.
To
Na'am, za ga asibitin fata da kuma asibitin cutan kuturta.
fata shine cutar kuturta duk dai shi ne.
Eh, dama dai shine saboda dalilin wani cututtukan ne yake haifar da ita kuturta.
Mm. Mm. Haka ne.
To amma kamar misali wasu ƙasashe haka zaka samu cewa idan mutum ya kamu da cutan kuturta tun farko sai aka gane fatan shi cutan kuturta ne ana gwaji, to ba a akwai asibitin su kuma daban.
Eh. Daban.
Amma a irin wuraren mu wanda zaka samu cewa shi asibitin fata zaka ana kiran shi ma asibitin kutare.
Haka ne. Eh.
Asibitin fata ne da kutare, asibitin fata ne. So amma da yawan mutanen masu an fi kiran shi asibitin me?
Eh.
Asibitin kutare. Yasa
Tunda su dama suke da matsalar fata kuma suka fi zuwa wajen kenan ƙila.
zuwa ewa haka ne. So zaka samu cewa yasa ina tunani daga cikin abun da yasa mutanen mu ba su san zuwa ba, saboda an laƙanta da kuturta.
Eh. Eh, ba su cika. Haka ne. Abin da kutare. Sai dai lokaci yana mana abun nan. Amma tambayar mu ta ƙarshe za mu so muyi shi ne kamar yadda muka yi bayani dai kan ƙuraje muke magana. To za ka samu wasu ƙurajen a cikin jiki suke fitowa kamar cikin baki da wasu abubuwa makamancin haka.
Na'am. Na'am.
To su ma duk asibitin fata ya kamata a je ko kuwa ya abun yake?
Na'am, akwai ƙurajen sukan fito a baki, wanda cikin baki, wanda zaka samu cewa idan mutum ya je asibiti wanda ya ga cewa mu sun haifar mai da wani ciwo ne ya haifar mishi da wannan ƙurajen.
Eh, ciki. Eh.
To idan mutum ya je asibiti shi kaga wannan ba a fata take ba, amma ƙurajen suka fito a baki.
To. Eh. Aha. Shi dai ƙurji ne dai.
Ƙurji ne ya fito a baki.
Eh.
To idan ya je asibiti ya ga likita za a duba shi a gane cewa me yake damun shi, sai a ba shi magani akan wannan ƙurajen.
Haka ne. To muna godiya sosai likita bisa wannan bayanai naka gamsassu.
Na'am, insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi sai mun sake gayyato ka a zama na gaba insha Allah. To masu kallon mu shirin namu nan ya kawo ƙarshe saboda yanayin lokaci abin da za mu iya kawo muku kenan. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙon mu Dr. Hussaini Magaji muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.